Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisah wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauran mu a wannan tasha mai albarka Africa TV3, a shirin mu na mu taru mu gyara, wanda cibiyar Annasiha wato Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku, nake mana sallama in ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun littafin muna Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su yi hani daga mummuna, za mu karanta hadisi wato na 14 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ihtisabi, ya yi umarni da kyakkyawan aiki ya hana daga mummuna akan wani munkari da aka aikata, har manzon Allah sallallahu alaihi aka ga haka a fuskan shi. Hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nunazi'u fil qadr فغضب حتى احمر وجهه حتى كأنما فقئ في وجنتيه الرمان، فقال: أبهذا أمرتم أم بهذا أرسلت إليكم؟ إنما هلك من كان قبلكم حين تنازعوا في هذا الأمر، عزمت عليكم ألا تتنازعوا فيه. رواه الترمذي. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari mai tsanani ga sahabban shi akan wato yin cece kuce da jayayya a cikin kaddara. Abinda ake nufi a nan farko, abinda ake nufi da kaddara shine mun san cikin rukunin imani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Jibril cewa wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairin shi da sharrin shi cewa daga wajen Allah ne. Dole ne a babin imani da kaddara mu yi imani da cewa Allah subhanahu ta'ala ya san komai, ba wani abu da zai faru a duniya face Allah subhanahu ta'ala ya san shi, kuma idan ma bai faru ba ya san idan da ya faru ya zai kasance. Shi yasa kafirai da suka ce a mai da su kiyama, sai Allah ce walau ruddu la'adu limanuhu an, da sun koma da sai sun koma sun yi irin abin da aka hana su na kafirci. Kaga ba su dai koma ba, domin Allah ya nuna maka ilimin Allah subhanahu ta'ala ya kewaye komai. Tun haka ilm, sannan ka tabbatar cewa Allah ya rubuta komai a lauhil mahfuz tun kafin a yi duniya, ya rubuta komai da zai faru, har maganar nan tawa, har zaman nan, har kai kallon ka da akwatin tibin nan, duka an riga an rubuta. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu. Sannan ba wani abu da zai kasance sai face Allah subhanahu ta'ala ya nufi ya kasance. In bai nufi ya kasance ba, ba zai taɓa kasancewa ba. Sannan kuma ƙadar ya riga ya ƙaddarta abin yadda zai kasance, daidai kimiyya, daidai ƙwayan gero, daidai ƙwayan ruwan da zaka sha, daidai abincin da zaka sha, an riga an yi measurement ɗin shi, an tsara shi da adadin shi, quantity da quality da komai an riga an yi. So komai Allah ya kewaye da shi. Shine wannan imani da kaddara. Kenan idan kaga abu ya faru, ka tabbatar da cewa me Allah subhanahu ta'ala ya riga ya kaddarto shi. Abun da bai faru ba kuma Allah bai kaddarto shi ba ne. Kai ko shi ko wanda ya bayar sababi ne kawai, amma dama fa sai abun nan ya kasance. Wannan shine dunkule abin da ake cewa kaddara. Ahli sunna suna miƙa wuya da waɗannan kashe-kashen kaddara guda huɗu, sun san cewa lalle Allah ya san komai, ya rubuta komai, ya kaddarta komai, kuma ya nufi komai. Ba sa jayayya a ciki. Ya san kafiri zai yi kafirci, kuma ya san in yi kafircin nan wuta zai tafi. Ya san mumini zai yi muminanci, kuma ya san aljanna zai tafi. Amma duka wa'annan abubuwan ilimi ne wanda yake wajen shi, mu ba mu sani ba. Mu abin da ya bamu shine ya bamu cewa mu yi imani da hanya da tafarkin da ya kawo mana. Wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya sauka mana littafi, ya aiko mana manzanni domin su yi mana gargaɗi, su nuna mana hanya mai kyau da mara kyau. Don haka idan ka zaɓi mara kyau, kai ka zaɓa da kanka, ko da ko Allah ya ƙaddarto maka, eh, domin ai baka san Allah ya ƙaddarto maka ba. Yanzu a yaya za a yi kasancewa Allah ya ƙaddarto maka cewa za ka faɗi WAEC, sai ka ce a kai ba sai ka yi WAEC ba, tunda kai ka san an rubuto Kana ganin kila in an rubuto faɗuwa za ka yi, faɗuwa za ka yi, don haka ba sai ka yi ba. Kaga wannan kowa zai ce baka da hankali, domin abin da yake dunkule ne kai baka sani ba. So haka imani da ayyuka, an ce maka ka bi imani, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi, kuma Allah bai zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi aiki na imani wanda ya dace ba kuma ya zama ka shiga Allah subhanahu ta'ala bai baka haƙƙinka ba, kuma Allah subhanahu ta'ala bai wa alƙawari na lada da yi alƙawari da yi. Su don haka in duk wanda ya yi wa man ya'mal min salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, sai ya cika maka wannan alƙawari in dai kai aiki kyakkyawa. Wanda kuma ya aiki mummuna zai ga sakamakon shi. Su don haka almuhim sai ya samu suna jayayya, sahabbai suna jayayya a cikin magana akan kaddara. Wannan ce a'a kaza ba zai yi ba, a'a kaza za a yi kaddara. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi nahnu nazi'u fil qadr fa ghadiba. Manzon Allah ya fito sai ya fushi hatta ihmarra wajhuhu, har fuskar shi ta yi ja. Ka annama fuqi'a fi wajnatayhi ar-rumman, kamar an ɗauki ƙwayar rumman an fashe, ja ce aka fashe ta a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan ya ƙara ja. Taba'an mutum da yake fari idan ya yi fushi jini zai tattaru a kumatun shi da goshin shi, sai kaga da hancin shi, sai kaga yayi jawur kaman a fasa a taɓa jini fito. Da haka shi yasa duk wanda yake farin mutum ko ja ana siffanta fushin shi idan yayi fushi da cewa ihmarra wajnatahu, kumatun shi ko goshin shi yayi jawur. Faqal, sai manzo Allah ya ce abi hadha umirtum, wannan aka umarce ku ku yi, abinda aka ce kuke kenan? Aw bi hadha ursiltu ilaikum, da wannan aka aiko ni, ni na taba zauna ne muku wannan na sa kuna jayayya akan kadara? Inna ma halaka man kana qablakum hina tanaza'u fi hadha al-amr, wa'inda suka halaka kafin ku lokacin da suka yi jayayya a cikin wannan al'amari na kaddara, shi sa suka halaka. Azamtu alaikum, ce na wato azamtu alaikum, na sa muku iyaka. Ce azamtu alaikum ma'ana na ja muku layi kada wanda ya sake, in dai yana jin magana ta shine kada ya azamtu alaikum Allah tanaza'u fi, kada ku yadda ku sake jayayya a cikin mas'ala ta qadar. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne wato hasan mai kyawu, a isnadin shi ya inganta. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawara magana, ga dai fushi a fuska, sannan tambayoyin da ya yi istifhamu inkar, kaza haka aka ce ku yi, na umurce ku da wannan, dan shi aka aiko ku, dan shi aka aiko ni wurin ku. Sannan yana ce musu waɗanda suka halaka, sannan ya musu rantsuwa. Azamtu tana iya ɗaukar rantsuwa, na rantsi da Allah, na ja muku layi kada wanda ya sake, na wajabta, na yi hukunci kada wanda ya sake. Don haka ciki za mu gano cewa ana fushi idan an keta hurumin Allah subhanahu ta'ala. Manzo sallallahu kamar da Aisha take cewa manzo Allah bai taɓa ɗaukar fansa ga karan kanshi ba, amma in an keta hurumin Allah subhanahu ta'ala za a ga fushin shi. Don haka idan mutum ya yi fushi, kada ya wuce fushin shi ya wuce daidai inda munkari. Musulmi ya yi fushi sosai, amma kun ga ya tsaya akan wannan munkarin da suka yi, bai kyamace su gaba ɗaya ba, bai ɗauki hannu ya je daka ba, bai yi kaza ba, faɗa ne da fushi. To haka idan kana so ka umarni da aikin alkhairi, idan an yi ba a ce kada ka yi fushi ba, musamman waɗanda kake ganin sun sani, waɗannan masu ilimi ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kun ga inkarin shi ya saba wa darasin mu na baya da ya yi ga yara 'yan mata da suka ce ya san gaibi ko, sai ce musu kada ku sake cewa haka, ku ce haka. Yanda ya musu ba yanda ya ma wa'annan ba, domin wanda ya sani, wanda ake ganin babba ne, jagora ne, hukuncin shi daban da wanda yake ƙaramin yaro ko kuma wanda bai sani ba. Ciki za mu ga cewa ana yin saɓani a cikin matsaloli na shari'a, ya halatta kuma a tattauna, amma a tsaya daidai inda muka tsaya. Abinda hankali bai riska, ku zo kuna rikici akan yaya Allah yake, hankali bai riskan shi. Kuna rikici akan kadara Allah subhanahu ta'ala cewa to ya kafin ya shiga wuta, ai an zalunce shi, to don me ai shi wannan shi ma an riga an kaddarto yayi zina, to don haka dan yayi zina shine za a ce mai za a yi mai hukunci. In ka shiga wannan, ka shiga hurumin da ba naka ba. So jayayya a cikin al'amuran addini da tattaunawa da bincike domin a kai ga natija, result, to ya halatta, amma kada a wuce abin da aka iyakance muna. Daga cikin dalilin da ya sa musulmi ya fushi, duk wanda yake Tattauna akan kaddara, in bai hankali ba zai zame. Don haka zai iya zamewa ya shiga wata hanya. To wannan shine abin da wannan hadisi ke nuna mana, cewa manzon Allah sallallahu alaihi ga irin inkarin da yayi, ga fushin da yayi ga sahabbai, ga kuma abin da ya lurar da su akan cewa su bari. So wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya samu dace. Tambayar mu ta wannan mako ita ce, mun faɗi abubuwa guda huɗu da suke shine ma'anan ƙaddara ko kuma imanin da ƙaddara yana ƙunsan su. Ha? Guda huɗu, ka faɗe su kamar yadda muka yi bayani a kansu, a cewa ƙaddara ta ƙunshi wa'annan abubuwa guda huɗu. To muna so ka rubuta mana su. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.